Malam Musa.
Muna roƙon Allah Ta'ala ya shige mana gaba, kuma ya buɗe ƙwaƙwalenmu, ya sa mu fahimci abin da zai amfane mu ya kuma amfani al'umma. Sababin da ya sa muka haɗa wannan ko muka shirya wannan muhadara shine abin da kuka sani, wani abu da ke faruwa a wannan unguwa tamu ta kace na ce dangane da alfijir. Wani bawan Allah ya ɗan yi bincike akan haka, kuma ya fitar da bayanansa, kuma ya fidda shi. Fitarwar ta sanya al'umma suka ɗan samu ɗan har-har. To, amfanin wannan zama domin saboda wanda yake ɗan jin kamar bai gane ba, ya saurari bayanai daga shi wanda ya bincike. Idan da akwai tambayoyi akan abin da ya ji, ya yi tambaya, shi mai binciken kuma ya mashi bayani, la'alla Allah ya gamsar da shi akan bayanan. Saboda haka duk wanda maka bayanai akan wani abu bai kai ga wanda shi ya bincika abun ba ko ya diba abun ba, don saboda haka ya fi gamsar da kai. In tambaya gare ka ma, za ka samu amsa shafiya insha Allah a wajensa. Kuma ba dole ba ne ka gamsu, ba dole ba ne ka gamsu, amma dai ka ji abun. In ma kai ma za ka ƙara, kai za ka wani binciken kishiyar nashi, ka je ka yi. Duka wannan abu bincike ne da kuma hujjoji da kuma dalilai na waɗanda mai binciken ya bi a kansu ya diba ya kuma tsaya a kansu. Allah muke roƙo mana jagora, kuma duk wani mai tambaya ya rubuta tambayarsa ya aji. In an gama daga baya akwai amsa tambayoyi. Kuma da Allah ka yi tambaya a cikin maudu'i, ka yi tambaya cikin wannan maudu'i. Kada ya kawo tambaya ta wani abu can waje, ko ka yi ta ba za a amsa maka ba. Ka yi tambaya cikin abin da malam zai bayani a kansa, kuma wanda ya tara mu, domin dan shi muka zauna, ba don wani abu ba. In ka kawo tambaya wadda ba wannan ba, ba ma za a amsa maka ba. Maudu'in da muke magana kan shi, maudu'in fitowar alfijir, shi zai magana kan shi. Cikin bayanansa abin da ka ji baka gane ba, ka yi tambaya a kan shi. Amma tambaya ta wani abu daban ba wannan ba, to ba mu yadda ita ba, kuma ba za a amsa ta ba, ba ma za a kanta ta ka rubuto ta. Saboda haka Allah muke roƙo ya mana jagora, ya mana kurakuranmu. Malam Muhammadu Kabiru, bismillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na ce maudu'in kan da awa 1:30. 1:30.
Idan ina so in faɗaɗa abin nan
Ba Ba damuwa.
in ya kai 2 za mu tsaya.
Ba damuwa. Zuwa 12 ke.
Eh, zuwa kamar 12.
Ba sai ba na ba da.
An zo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Ibada.
Mun gode Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma Allah godiya da ya ba mu daman haɗuwa a irin wannan lokaci domin mu fa'idantar da kanmu akan al'amarin da ya shafe mu na rayuwarmu, na ibadanmu, bal ɗaya daga cikin abubuwan da suka shafi shika-shikan musulunci guda biyu, wato azumi da kuma sallah, azumin Ramadana da kuma sallah na subahi. Kamar yadda malam ya gabatarwa, magana ce da za ta zamo mun ƙoƙari insha Allah mu tsuke ta a cikin sha'anin alfijiri, fitowar alfijir da hukunce-hukuncen da suka ta'allaku da wannan da sallah a lokaci wanda shari'a ta tabbatar. In Allah so yadda a kan shi za mu yi bayani, tunda bayani ya gabata ba sai na maimaita gabatarwa ba, cewa a kullum ana nazari, kullum kuma ƙaruwa muke. Dukkanin mutum ya sa a zuci cewa bai daina samun ilimi har ran da ya tafi cikin kabarin shi. Ba a cewa ka gama samun ilimi, kullum nema ake yi kuma ana samu. Don haka duk abin da ya tabbata daga Alƙur'ani ko sunna ko ijma'i, wato abu ne da yake ya tabbata cikin musulunci, to wannan a ƙa'ida ta musulunci wannan shine ilimi. Amma idan bai tabbata ba daga Alƙur'ani ko sunna ko ijma'i, wato ba haka nan musulun farko suka fassara ba, to wannan ba a kiran shi ilimi. Zai ya zamo ilimi a wani fanni, amma ilimi a cikin addini dole ya zamo daga waɗannan babukan ne. To Allah muke roƙo ya sa mu dace da abin da yake so kuma ya yarda da shi. Da farko dai muna so ne mu fara bayani dangane da sharaɗi da yake a ilmance ba zai yi kai sallah ba har sai bayan lokacin sallah ya tabbata. Dukkanin salloli guda biyar, daga subahin, azahar, lasar, magarba, isha'i, har ma malamai sun nakalto ijma'i akan wannan cewa idan har lokaci bai shiga ya tabbata ba, to duk wanda ya sallah, sallan shi ba a ɗauke ta tayi ba, domin ya yi sallah kafin lokaci. Har bin Uthaymin yana cewa inda za ka kabbarta sallah a wajen lokaci amma sai ka yi sauran raka'an a cikin lokaci, to wannan baka da sallah saboda ka fara ta kafin lokaci. Malamai sun hazzara mu akan har shakku in kana yi akan lokaci yayi ko bai yi ba, dole ka dakata har sai ka tabbatar da lokaci yayi kafin ka shiga. Misali, Alhafiz bin Abdulbar, Ibn Abdulbar Almaliki ya yi bayani dangane da wannan ƙa'ida a cikin At-Tamhid, yake cewa a taƙaice: la tujzi'u as-sala qabla waqtiha, wa hadha la khilafa fihi bayna al-ulama. Baya halatta yin sallah kafin lokacinta. Yace babu saɓani a tsakanin malamai akan wannan mas'ala din, babu saɓani tsakanin malamai. Kenan duk sun haɗu akan cewa ijma'i ne wannan, ka tabbatar lokaci yayi kafin ka yi sallah. Ibn Qudama rahimahullah shi ma yayi bayani, yake cewa mata shakka fi dukhuli waqti sala lam yusalli hatta yatayaqqan min dukhulihi aw yaghlibu ala zannihi dhalik, wa aula ta'khiruha qalilan ihtiyatan. Duk wanda, inji Ibn Qudama, ya ce duk wanda yake shakku shin lokacin sallah ya shiga ko bai shiga ba, to fa kada yi sallah har sai ya tabbatar lokacin nan ya shiga. Abin da ya fi dacewa gare shi, ya ɗan yi jinkiri kaɗan har sai ya tabbata ya sami yaƙini cewa ai lokacin nan ya yi. Da wannan za mu fahimci cewa yana da kyau, ko kuma ijma'i ma na malamai duk sun nuna mana mu tsaya mu tabbatar da lokaci. To yanzu za mu tsuke bayanin mu kan alfijiri ne, sallan alfijir ko sallan safiya, ya ake gane lokacin yayi? Yana da kyau mu san ta'arifin abin da yake sanya wajabcin yin sallan safiya. Ilimi ne daruri wanda kowa ma ya san shi cewa fitowan alfijiri, in alfijiri ya fito, to wannan lokaci ne da yake nuna lokacin sallah ya mana na safiya ko na alfijiri ko na subahi, duka wannan sunanta ne.
Babu laifi in ka kira, kamar da Imam Bukhari yayi wannan babin duka, ya ce babu laifi waɗannan sunaye. To kafin ka san ya fito, yanzu bari mu koma wurin malamai su su gaya mana menene ake nufi da alfijiri ɗin nan lugatan wasdilahan, wato yaya yake a harshen Larabci na yau da kullum, haka nan a cikin shari'a Musulunci me ake nufi da alfijiri. Mu ɗauki Lisanul Arab. Lisanul Arab littafi ne wanda ake ɗaukan shi kusan kundi na Larabci da ya tattara ma'anonin abubuwa, musamman ma na addini. Malamai na da da na yanzu ba su gushe ba suna dogaro da wannan littafin saboda ya ba su ta'arifi ma'anan kalmomin da suke nema. Yake cewa alfajru daw'us saba, abin da ake nufi da alfijiri shine hasken safiya, wa huwa humratu shams. Wannan alfijiri shine ja na rana, ja na rana fi sawadin laili, da yake fitowa a cikin duhu na cikin duhun dare. Hasken safiya kuma shine jan rana, ja da zaka gani na hasken rana ya fito cikin duhun dare. Sai ya ce wahuma fajrani, guda biyu ne alfijirin nan. Akwai na farkonsu, ahaduhuma almustatilu wa huwa alkazib alladhi yusamma dhanab as-sirhab. Akwai mustatil wanda yake tafiya sama, yana ɗagawa sama ne, shi shine ake ce mishi bindin kerkeci. Annabi sallallahu alaihi ya kira shi bindin kerkeci a cikin hadisai ingantattu. An kira shi ne haka da dalilai biyu, malamai na yawan bayani. Wasu suka ce saboda kasancewan launin shi yana da duhu-duhu da kuma wani haske a farko. Wasu suka ce a'a, saboda shakalin shi a ido, nan ya ɗan tsuke, ƙasan ya ɗan buɗe, to haka shi ma yake a ido. Wannan alfijiri na farko wanda yake shine na ƙarya, Annabi sallallahu alaihi ya kira shi alfajirul kazib, malamai ma sun kira shi alfajirul kazib. To wannan almustatil da lamun, wal akhar, na biyun kuma almustatir, shi kuma birra, wato shine wanda yake shi kuma a kwance a miƙe, a kwance a miƙe. Wa huwa sadiq, shine na gaskiya, almuntashir, wanda yake yaɗuwa fil ufuqi. A ina yake yaɗuwa? Wato a ufuq, inda idanka yake ganin yawa sassan sama daga ƙasa, a wannan gurin nan yake yaɗuwa. Allazi yahrumu al-akl wa shurb, ci da sha an haramta idan ya fito ala sa'im, ga mai azumi. In na biyu ya fito, na farko bai hanawa. Sai ya nakalto Jauhari. Jauhari ma ya ce, duka malaman luga ne wanda suke kawo ta'arifin kalmomi wanda malamai ba su gushe ba suna amfani da littafansu. Alfajru fi akhirin laili, zai buga misali, wannan Jauhari ke wannan magana. Ya ce alfijiri a farkon dare, fi a ƙarshen dare, alfajru fi akhirin laili kashafaqi fi awwalihi. Wannan misalin ya fito sosai. Alfijiri a ƙarshen dare kamar shafaƙi ne a farkon dare. Yana da kyau mu fahimci wannan gaban. Shafaƙi kowa na ganin shi cikin gari, idan rana ta faɗi tana barin ja a sama, wanda kowa ya kalla zai ga wannan jan, shine jan rana, wato ta tafi amma kuma ta hasko mana wani yanki na sama muna ganin jan. To shine nan yake cewa kamar yadda ka ga wannan da almuru ko da magariba, to haka yake shi kuma gefen safiya, nan ta tafi ne, can kuma tana zuwa ne. Duka ba ta a idonmu, ba ta a sararin sama da muke iya ganinta, amma kuma tana nan ta alamunta, saboda ta hasko nan tana tafiya sai ta bar mana haskenta, can kuma tana zuwa sai ta wurgo mana haskenta. To wannan da wannan abu ɗaya ne. Shi ne zai sa ka fahimci alfijiri da kyau. In ka gane yanayin yadda take tafiya ta bar maka wannan jan, to in za ta zo ma za ta wurgo maka wannan jan. Shi ne abin da shi Jauhar yake faɗi cewa shi ne abin da ake nufi da alfijiri a nan gurin. Ya zo cikin Kamusul Muhit har ila yau dai, malaman lugha ne muke ta kawo ta'arifin su. Alfajru daw'us saba wa huwa humratu shams, kaman dai na maganar mai Lisanul Arab shi ma ya ce abin da ake nufi da alfijiri hasken safiya, Wa huwa humratu shams, kuma wannan hasken shine ja na rana. Wa qad infajara subh,